Wani mutum ya bugo min waya daga jihar Kebbi. In na ce wani mutum, kamar mutum ɗaya, wallahi billahi sun fi mutum 100. Suna takaici, ya za a yi ɓangaren nan inda bandit suke kashe mutane, yankin Zamfara, yankin Katsina, yankin Kebbi, wani ɓangare na Sokoto. Ba yau ɗin nan yanzu maganan nan fa da muke yi, ba wanda ya isa ya bar Funtuwa ya ce zai shiga Gusau a yanzu nan da nake wannan maganan nan, ya ce zai bar garin Funtuwa ya kama hanya ya shiga Gusau. Bare ya bar Gusau ya tasan Mafara, bare ya bar Mafara ya tasan Sokoto. A ce ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta sauka wannan yanki har ta bar gurin, ba a taɓa matsalar nan ta bandit ba, ba a yi maganar kidnapping ba, ba a yi ma addu'a a ce wa'inda ake kakkashe wannan Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yi masu rahama, Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Haka fa aka yi karatun aka tashi salin alin, babu wannan. Me dalili? Wai dan jin tsoron kada a taɓa wannan sashin a ce an soki gwamnati. Kar fa ka daɗa kanka rage. Wai kada a taɓa wannan ɓangaren a ce an soki gwamnati. Wallahi mu ɗin nan akwai mutanen da suke da yawa cikin gwamnatin nan muna da alaƙa da su, kuma kyakkyawar alaƙa. Amma wannan ba zai sa idan mu ya rufe ba mu kasa faɗin abin da yake na gaskiya. Iyaka mu abin da ba mu koya ba, cin mutunci. Mu kama sunan mutum, mu aibanta shi, mu ci mutuncin shi, mu wulaƙanta shi. Mu marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai koyar da mu wannan ba. Amma abin da muka koya, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah kuma ka tsaya tsayin daka akan haka. Ina jin ko karatuna na shekaran jiya a nan gurin, sai da na yi kira na ambaci kuma manyan mutanen da abin ya shafa. Na kira mai girma ministan tsaro babba, tsohon gwamnan Jigawa Badaru. Na kira tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun. Na kira shi ma mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu. Na haɗa su da Allah, na ce kuma su haɗu da mai girma Tosin Ajayi, DG na DSS na ƙasa, da mai girma Chief of Defense Staff da Chief of Army Staff, da mai girma Inspector General of Police. Na ce don Allah, don girman Allah, ku haɗu ku duba matsalar nan ta bandit. Wai me yasa har zuwa yau aka kasa kawo ta? A nan ne wannan magana, kila kwana 2 ko 3. Kuma wa'innan mutanen da na ambata, kusan in ce a cikinsu ɗaya ne kaɗai kurin zan ce ban da wata alaƙa da shi. Amma duk wa'innan mutanen ba wanda ban sani ba, ba wanda bai sani ba. Har ma na faɗi wata magana, na ce kila ma ku a matsayinku na 'yan arewa, mai girma shugaban ƙasa ya ɗora muku amanar kulawa da harkar tsaro ne a matsayinku na 'yan arewa, ya ga za ku tsaya ku yi kishin yankin da kuka fito, ku magance wannan ɓarnar da take faruwa a yankinku. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la zawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatali mu'minin. A ce duniya gaba ɗaya ta gushe, ba ma duniyar gaba ɗaya, wallahi ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe mumini ƙwaya ɗaya ba gaira ba dalili. Akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Man a'ana ala qatli mu'minin walau bi shadari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda ya taimaka akan a kashe mumini da rabin kalma, ba cewa yayi ku kashe shi, ya ce ku ka shadaril kalima, rabin kalma kawai, zai zo ranar tashin alkiyama gaban Allah an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya ce Ka'aba kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da mutunci, kina da girma a gurin Allah da gurin al'ummar musulmin duniya, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki a gurin Allah. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Bai dace mumini ya kashe mumini ɗan uwansa ba illa khata'an, sai dai bisa kuri. To dubi abin da ya faru kwanaki can a Malumfashi. Dubi abin da yake faruwa a wa'innan hanyoyin da na ambata. Duk ƙwarewar sojojinmu da jami'an tsaronmu za a ce sun kasa magance a wa'innan musibin ne. A wata ayar Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Na'am.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan za a mai tukunci guda biyar. Na ɗaya, fajaza'uhu jahannamu, Allah zai mai tukunci da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba wacce take mai girma. To akan wannan nike jawo hankalin al'ummar musulmi a tsaya a karantar da mutane tauhidi na haƙiƙa. Wani irin tauhidi? Tauhidin da za ka aji kowa gefe guda, ka sa Allah a gabanka shi kaɗai kurin,